Bayan kammala rabon nama da aka yi a ranar Sallah da ɗaya da Sallah da biyu da Sallah daga ƙungiyar IDDF ta ƙasar Turkiyya ƙarƙashin jagorancin Dr. Askiya Sheikh Nasiru Kabara, shugaban ƙungiyar ICPC, mun ji ta bakin wasu daga cikin shugabannin ƙungiyar ICPC na ƙananan hukumomi 44 na nan jihar Kano, ga abin da suke cewa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Hakika babu abin da zamu ce da Allah sai dai godiya. Kuma sannan muna godiya, da farko dai muna godiya ga shi shugaban wannan wato ƙungiya ta mu ta ƙasa, Sheikh Muhammad Askiya Sheikh Nasir Kabara. Sannan muna godiya da ita wannan ƙungiya ta Turkiya. Allah Ubangiji Maɗaukaki ya saka musu da alkhairi ya kuma riko da hannunsu. Sannan kuma muna godiya da sauran al'umma wayanda suka ba da gudunmawa wajen yin wannan aiki, su ma Allah ya saka musu.
Rana, alhamdulillah, na godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kama wannan rana kuma ba mu wannan lokaci. Ina godiya ga shehe malami Sheikh Malam Askiya Sheikh Muhammad Nasir Kabara. Ina godiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mana da alkhairi. Allah ya kara masa lafiya, ya masa jangora. Allah ka ji kan magabatansa. Allah ya saka mana da alkhairi. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi.
Saboda Allah ya saka da alkhairi. Abin da zan ce, Allah ya saka da alkhairi. Abin da aka yi na wannan rabon nama a wannan ƙungiya, Allah ya saka da alkhairi.
Kuma abin da za mu ce wa wannan ƙungiya take taimakawa wannan marasa shi mabukata, ba abin da za mu iya cewa sai dai mu ce Allah ya saka da alheri. Allah Ubangiji ya biya mata bukatunta na alheri. Shugabanta na duniya da Allah ya karɓe shi, to Allah ya sa yana cikin rahamar Ubangiji. Kuma wannan jagora namu Malam Askiya yana iya ƙoƙari matuƙa da gaske yadda yake so ya ga ya taimakawa al'umma marasa shi. Ubangiji Allah ya ƙara masa lafiya, Allah Ubangiji ya ƙara masa ƙarfin gwiwa na taimaka al'umma.
Sunana Garba Sumaila, ciyaman na NCPCN na ƙaramar hukumar Sumaila.
Assalamu alaikum.
Na'am, wani farin ciki za a nuna a wannan
Ganin gaskiya farin cikin ba zai misaltu ba sakamakon wannan tagomashi da wannan tafiya ta NCPC ƙarshen wannan ƙungiya ta gabatar mana. Hakikanin gaskiya muna ƙara wa Allah godiya tare da su jagorori na wannan tafiya ta yadda za mu je faranta wa al'umma rai kamar yadda suke faranta wa mutane. Muna musu fatan alkhairi, Allah ya ƙara.
Auzu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni sunana Hudu Ibrahim, ɗan ƙaramar hukumar Albasu. Ina fata ina farin ciki da wannan al'amari na alkhairi da wannan ƙungiya ta Egypt take gabatarwa. Ubangiji Allah saka musu alkhairi, Allah ya ƙara ba da zuwan ɗauka, kuma Allah ya saka da gidan aljanna alhamdulillah alqur'ani. Alhamdulillah, wannan ta farin ciki a gurinmu da kuma alhini da daɗi da Allah ya saka musu alkhairi. Alhamdulillah.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Sunana Abba Malam Durbunde daga ƙaramar hukumar Takai. Ni dan ƙaramar hukumar Takai.
Na'am, wani farin ciki za a nuna a wannan rana da muke karɓar wannan?
To, alhamdulillahi rabbil alamin. Farin ciki da murna ba za su kirgu ko su kidayu ba bisa wannan abubuwa na alkhairi da wannan ƙungiya mai alkhairi ta IDIF take gabatarwa a wannan shekara. Alhamdulillah, gaskiya muna cikin murna da farin ciki, kasancewar mun sani da yawa daga cikin waɗanda muke wakilta ba ma su samu namun da za su ɗanɗana a bakin su ba a cikin wannan sallah. Amma alhamdulillah, dalilin wannan ƙungiya gashi za mu kai musu kuma za su sa a bakin su. To, mun tabbatar suna cikin murna da farin ciki ƙwarai da gaske. Masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka musu da alkhairi baki ɗaya, tun daga jagoran nan har zuwa su shugabanni, Allah ya saka musu da alkhairi.
Shugaban ƙungiyar NCPC na ƙaramar hukumar Gaya kuma coordinator ta a Kano South. Hakikanin gaskiya babu abin da za mu ce sai dai alhamdulillahi, a duba da yanayi da al'umma suka tsinci kai a ciki na matsatsi na tattalin arziki. Wannan ƙungiya tamu mai albarka ta NCPC ƙoƙarinta na wajen ganin an faranta ran al'umma a wannan hidima ta aikin sallah. A wannan ƙungiya ƙarƙashin jagorancin Dr. Askiya Sheikh Muhammad Nasir Kabara ta raba nama ga mabukata.
A ƙaramar hukumar kimanin mutum 65 wadda za su amfana da wannan nama. Hakikanin gaskiya wannan ba ƙaramin abu bane, abu ne da al'umma za su ji daɗi matuƙa ƙwarai da gaske. Kuma muna godiya a madadin al'ummar ƙaramar hukumar Gaya, 'yan jam'iyya, 'yan ƙungiyar NCPC, da fatan Allah ya saka da alkhairi. Haka kuma za mu miƙa saƙon godiyarmu ga jagorori da kuma shugabannin wannan ƙungiya na wadda suke a ƙasar Turkiya bisa irin tallafi da suke bayarwa a fannoni da dama, harkar ilimi, harkar taimakawa wajen walwalar al'umma. Wannan ba ƙaramin abu bane. Hakikanin gaskiya al'ummar musulmi suna amfana a faɗin ƙasar nan gaba ɗaya. Muna godiya da fatan Allah ya saka musu da
Alhamdulillah, da farko dai abinda zan fara cewa shine ina yi wa 'yan uwa musulmai na duniya barka da sallah. Na biyu kuma, ita wannan ƙungiya da take ta ɗawainiya da wannan harkoki na naman layya zuwa bohol ne zuwa kaciya ne da dukkan sauran ayyukan alkhairi, su ma Allah ya saka masa alkhairi da alkhairi, Allah kuma ya ƙara jagoranci. Haka zalika ba zan gushe ba sai ina miƙa godiyar mu ga jagora Dr. Malam Askiya Kabara a bisa ɗawainiya da jajircewa da yake yi da jama'a da kuma wannan ƙungiya.
Gaskiya babu abin da za mu ce bisa wannan jihadi da aka yi na taimakon jama'ar mu. Allah ya saka da alkhairi. Wannan ƙungiya da take tallafawa raunana jama'a, muna miƙa saƙon godiya gare su. Allah ya saka musu da alkhairi. A wannan ƙoƙari da suke yi, babu abin da za mu ce face Allah ya ninka lada. Shi kuma Dr. Askiya, Ubangiji Allah ya ƙara masa girma da ɗaukaka, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya kare masa sharrin maƙiya bisa wannan ƙoƙari da amana da aka tsaya ake tabbatarwa wannan saƙo na layya ya je ga waɗanda suke cancanta a basu, mabukata kenan. Lallai muna jinjina masa bisa wannan ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya.
Ina farin ciki sosai da sosai wallahi, musamman al'umma za su yi farin ciki da wannan al'amuran da ake yi. Ubangiji Allah ya ba da nasara, ya ba da ƙarfin gwiwa a cikin al'amari.
Assalamu alaikum warahmatullah. A madadin shugaban NCPC na ƙaramar hukumar Ɗanbatta, Mahadar Sani Adamu, ya wakilto ni da na zo na karɓi saƙon nama da wannan ƙungiya ta gabatarwa. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara buɗi. Muna godiya ƙwarai da gaske a madadin al'umma na ƙaramar hukumar Ɗanbatta. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Sunana Musa Gambakara, kuma ni ne chairman na NCPC da ke ƙaramar hukumar. Muna godiya ga Allah a bisa wannan tsari na jagora namu kan titi da yake da al'amuran jama'a tare da zaƙulo dukkan hanyoyin da zai tallafa wa al'umma su yi farin ciki. Muna godiya ga Allah, Allah ya ƙara jagora, Allah ya ɗauka darajar mu ma, Allah ya ba mu jure bi masa biyayya. Muna addu'a ga murje shi, Allah ya ji kansa, Allah ya ji kan baba, Allah kuma ya maimaita mana. Muna
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Hakika wannan rana, a sunana Kabir Ali Wailare, chairman na NCPC Makoda Local Government. Muna matuƙar murna da farin ciki da alfahari da samun wannan alkhairi wanda ta sanadin Maulana Sheikh Askiya Dr. Nasir Kabara wannan alkhairi ya sadu da mu kusan duk shekara, wanda mu kuma ta kanmu yake saduwa da bayan Allah, 'yan ƙungiya da masu rauni da mabukata da marayu. Muna yi masu fatan alkhairi. Allah Ubangiji kada ya gaji da shi, Allah kada ya gaji da bayan Allah da suke bada wannan tallafi. Allah ya karɓi gwiwar su, Allah ya kula da su, mu ma Allah ya kula da mu. Allah maimaita mana wannan sallah ta babba da alkhairi. Assalamu
A gaskiya a wannan rana ba zan iya bayyana farin ciki ba, duba da yanayin yadda muke cikin farin ciki, yadda irin wannan ƙungiya take tallafawa al'umma, musamman marasa ƙarfi. Yanzu an kira mu, mun zo mun karɓi wannan gagarumar kyauta a wannan ƙungiya.
Wanda kuma ita dama wannan ƙungiya ta tsaya ne domin tallafa marasa ƙarfi irinmu. Ba abin da za mu iya cewa sai dai mu ce wannan ƙungiya Allah saka mata da alkhairi. Jagoranta kuma wannan ƙungiya, Sheikh Dr. Malam Askiya Sheikh Muhammad Nasir Kabara, sai dai mu ta godiya a gare shi. Allah ya ƙara ci gaba kuma ya ƙara yauƙaƙa arziki ya kuma ƙara ba shi juriya irin yadda ike ta tiritiri da mu gurin ya ga cewa ya faranta wa marasa ƙarfi. Alhamdulillah, wannan guri duk da ƙaramar hukumar Garin Malam tana cikin local government na jihar Kano, a cikin local government guda 44. To amma kuma alhamdulillah muna daga nisa cikin ƙauye sosai. A wannan sallah babu wani abu da muka abin nan, wasu ma abincin sallah ma bai yiwu ba duba da yanayi na tsananin rayuwa da ake ciki. To amma kuma lokaci guda wannan jagora, wannan gwarzo ya ce to ai ba zai bar mu haka ba, ya kira mu domin mu zo mu karɓi wannan tagomashi. Sai dai mu ta addu'a Allah ya ƙara wa zuri'a albarka, kuma Allah ya ba shi haƙurin juriya da irin yadda yake ta tiritiri da mu. Kuma madafa mataimaka su ma Allah kada ka gajishe su, Allah ka dafa musu. Ni ne Mubarak Shu'aibu daga ƙaramar hukumar
Farin ciki kuma muna ma malam da jagorori fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Mun karɓi sako lami lafiya, alhamdulillah, mun gode ma Allah. Matsayina na wakilin Tsanyawa Local Government, Lawal Ibrahim.
To wane saƙo ne da kai game da 'yan uwanmu al'ummar ƙasar Turkiyya da suke ba da
Alhamdulillah, na ƙara godiya 100% ga bisa ga abun arziki da aka yi. Kuna kuma fatan alkhairi, mun gode, Allah saka da alkhairi, Allah saka da alkhairi, Allah ƙara zumunci ya bar tare, Allah kuma ɗaukaka musulunci da musulmai, kuma ya ƙara mana jagoranci bisa ga abin da muke fata na alkhairi.
Muna godiya, muna godiya, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kuma wannan ƙungiya tamu ta NCPC ƙarƙashin jagorancin Dr. Askiya Sheikh Nasir Kabara, Allah ya ƙara ƙarfafa ta, Allah ya ƙara ƙarfafa ta, Allah ya ƙara malam imani, Allah ya saka da alkhairi. Abinda za mu ce kenan, salamu alaikum.
Farko dai muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan shekara ta babbar sallah. Muna miƙa godiyanmu ga Malam Sheikh Askiya Nasiru Kabara, kuma muna miƙa addu'a mu ga ainihin jagoran mu mai girma Amirin Jeshi da babu Ubangiji Allah ya kansa, Allah gafarta masa, Allah sa aljanna kuma. Kuma mun ji daɗi da wannan tagomashi da aka ba, kuma Allah da muna fata yadda aka mun Allah da saƙo zai isa hannun muridai kamar yadda Malam Askiya ke umarta. Mun gode, Allah ya ta mana, Allah ya ƙara mana.
Me za ka ce ga wannan 'yan uwa namu daga ƙasar Turkiyya waɗanda suke ba da wannan?
Malamai da ƙasar Turkiyya su ma gaskiya muna godiya ƙwarai da gaske. Ubangiji Allah ka saka musu alkhairi, Ubangiji Allah ka biya lada mizani wanda suke, Ubangiji Allah kai gaban annabi. Dama dai mun gode ƙwarai, Allah ya ƙara musu.
To ai kullum ma a cikin sa ne, domin ko ba komai shi wannan bawan Allah duk wani abu da ka gani kamar shi wannan abun ai ribar kafa ne, domin dattakonsa da tijantakarsa ita ta jawo wannan garaɓasa da al'umma suke kwasa. Shi Malam Askiya kenan. Saboda haka mu ƙaramar hukumar Dala, kuma aka ce maka Gobira, Gobira, alhamdulillah mun amfana da borehole yana nan, secondary and primary, ba dare ba rana ruwa yana nan. Za su murɗa famfo su ɗebi ruwa su yi amfani da shi. Saboda haka ɗan daga cikin wannan ƙungiya mai albarka, Allah hakika ba mu abin da za mu ce da Allah sai godiya. Wannan bawan Allah, Allah ya ƙara masa lafiya, mu daɗe muna amfana, domin wannan al'amarin gaskiya alhamdulillah muna farin ciki ƙwarai.
Masha Allah.
Alhamdulillah, mun gode.
Wace godiya za a nuna ga su kuma 'yan uwanmu daga ƙasar Turkiyya da suke ba da wannan tallafi?
Gaskiya su waɗannan bayan Allah, wato inda kowace ƙasa ta musulmi tana irin wannan al'amari, to ai da duk wata matsala ma da ake fuskanta ta talauci da taɓarɓarewa da harkar daba da duk wani abu na taɓarɓarewa al'umma da ba a same shi ba. Gaskiya suna ƙoƙari ƙwarai da gaske. Za ka ga sun zo da jikinsu da ƙarfinsu da ajihunsu, ba dare ba rana da su ake wannan harka. Sun baro ƙasashensu. Allah saka musu da alheri.
Masha Allah. Ya sunanka kuma daga wace ƙaramar hukuma kake?
Sunana Ahmad Ahmad Ali.
Na'am.
Daga Ungogo nake.
Ungogo Local Government.
Eh.
Na'am. Dama ka taɓa karɓar wannan saƙo ko ko dai sai wannan shekara?
A yau ne na farko.
Ok. To wanne farin ciki za ka nuna game da wannan saƙo?
Ina nuna mai farin cikin godiya. Muna mai godiya, Allah saka.
Yawwa malama, daga wace ƙaramar hukuma?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Suna na Aisha Yusuf Garba Dala. Na fito daga ƙaramar hukumar Dala.
To wanne farin ciki za ki nuna a wannan rana da wannan ƙungiya daga ƙasar Egypt haɗin gwiwa da ƙungiyar ICPC ƙarƙashin jagorancin Dr. Askiya Sheikh Nasiru Kabara suka ba da wannan tagomashi?
To alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ba abin da za mu ce wa da Allah sai godiya. Shi kuma malam bisa jajircewa da ƙoƙari da yake yi akan local government 24, 44 local government da yake wannan tsari, mu ba abin da za mu ce da malam sai Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya yana ƙoƙari, malam yana ƙoƙari, ƙoƙari ma in an ce ƙoƙari, mu abin da muke wa malam yanzu bayan fatan alkhairi da neman makoma mai kyau, kowanne mutum daga kan ƙaramar hukumar Dala zuwa 44 local government, wallahi addu'ar da muke wa malam, Allah ya masa zaɓi da aljanna, ya saka masa da aljanna maɗaukakiya da shi da mahaifansa. Malam ya yi a rayuwa. Allah ka ji kan Malam Nasir Kabara. Ubangiji Allah ya ji kan baba, Allah ya masa rahama. Malam Askiya, Allah ya yaukaka arzikinsa, Allah ya duba lamarinsa, ya duba gabansa da baya, dan alfarmar shugaba alaihi salatu wassalam. Malam a nan ya wanke wa marayu zuciya. Ka ganni nan, wallahi ina da marayu har guda uku, ubansu ya mutu ya bani, amma wallahi tallahi duk shekara malam ya wanke mana zuciya akan rabon naman layya. In azumi ne ya tashi rabon abinci, haka zai ba mu da mu da 'ya'yanmu ba ƙyashi. Inda ya yi mana, Ubangiji Allah ya masa tukuici da aljanna maɗaukakiya. Allah ya amfani zuri'a su ma waɗanda suke sa hannu a cikin lamarin nan suka tallafa, Allah ya musu. Ubangiji Allah ya duba gabansu da baya. Allah kuma ya baiwa ƙasar mu lafiya. Allah ya baiwa malam abin da yake nema duniya da kiyama.
To muna tare da wakilin shugaban ƙungiyar NCPC na ƙaramar hukumar Rano. Wanne farin ciki za ka nuna a wannan rana sakamakon wannan tagomashi da aka karɓa daga wannan ƙungiya?
Ina nuna farin ciki sosai sakamakon wannan ƙungiya ta tallafa sosai wajen sawa mu ma mu ji irin farin cikin da ake ji a irin wannan rana bisa wannan layya da aka yi. Saboda haka muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya sa ya zama shine sanadiyyar wato tsiranmu da tsiransu.
Muna tare da shugaban ƙungiyar NCPC na ƙaramar hukumar Tudun Wada. Wanne farin ciki za ka nuna a wannan rana da ake karɓar wannan tagomashi na naman layya daga wannan ƙungiya ta ƙasar Turkiyya?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah subhanahu wa ta'ala, muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya a wannan lokaci da Allah ya kawo mu, wanda aka saba yin wannan abun ƙoƙari sadaka na dukkanin duk shekara ana yin sa. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara kawo mu wata shekarar wacce za mu sake taruwa a wannan guri. Gashi kuma Allah ya kawo wani lokaci, kuma haka muna yi wa Allah godiya akan wannan abu da ake haɓasa na sadaka da ake mashi duk shekara. Sunana Ibrahim Ismail Tudun Wada. Alhamdulillah, ni wannan akarmakallahu, wannan sadaka da ake mana, kowa a Tudun Wada ya san ana yin ta. Haka kuma wadda ma ba su sani ba sun ƙara sani, wadda ma ba raba ba su ba, wani bana za a ba su. Kuma wannan alhamdulillah, mun yi Allah subhanahu godiya. Kuma ita wannan ƙungiya ta NCPC da take ƙoƙarin wannan abu, da take yin wannan hoɓɓasa duk shekara ba a fasa ba. To Allah mun gode ma Allah subhanahu, mun ƙara gode maka. Kuma wannan ƙungiya Allah ya ƙara ɗaukaka ta, Allah ya ƙara ƙarfafa ta. Malam Allah ya bashi lafiya, Allah ya ƙara ma imani, Allah ya ƙara ma daraja.
Daidai wannan lokaci muna tare da ciyaman na NCPC na ƙaramar hukumar Kiru. Wannan farin ciki za ka nuna a wannan rana sakamakon wannan tagomashi da ake karɓa a daidai wannan lokaci?
Da farko, salamu alaikum. Sunana Shafa Ibrahim Yako, ciyaman ɗin ƙungiyar NCPC na ƙaramar hukumar Kiru. Saboda haka mun yi farin ciki mara adadi sakamakon wannan baiwa da Allah subhanahu wata'ala yi ɗaukake mu da ita, kuma Allah ya sanya mana daga ciki. Babban abin farin ciki da na zamanto wakilin jagoranci na ci gaba ko walwala ta ɗan adam.
Saboda haka muna ƙara gode wa Allah, kuma muna gode wa wannan ƙungiya da kuma babban jagoran mu Sidi Malam Askiya.
Muna tare da chairman na NCPC na ƙaramar hukumar Kura. A wanne farin ciki za ka nuna a wannan rana da ake karɓar wannan tallafi na sadaka ta naman sallah daga wannan ƙungiya ta NCPC haɗin gwiwa da ƙungiyar ƙasar Turkiyya?
To, alhamdulillah, hamdan yafuqu wa ya'lu wa fi hamdal hamidin. Wa salatu wa taslim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ba haka, lallai wannan rana ce ta farin ciki ƙwarai da gaske. Wannan aiki na taimakon al'umma da jin kai da wannan ƙungiya take gabatarwa duk shekara na ba da naman layya sadaka ƙarƙashin jagorancin jagora abin koyi Maulana Sheikh Dr. Askiya, Maulana Malam Kabara. Lallai babu da za mu ce illa mu yi addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da gidan aljanna. Allah ya ji kan Maulana Malam Kabara, Allah ya ji kan baba. Wannan ɗaure da yake da al'umma, shi ma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ɗawainiya da iyalinsa, kuma ya cika masa dukkan burikansa, ya kare shi daga sharrin dukkan maƙiya da mahasada, ya ninka nasarar da ake nema a cikin rayuwa baki ɗaya, musamman a harkar ci gaban al'umma da addinin musulunci. Muna godiya ƙwarai da gaske a madadin dukkanin jama'a da muke wakilta na ƙaramar hukumar Kura da kewaye garuruwa baki ɗaya. Muna miƙo saƙon godiya domin lalle ana jin daɗin wannan farin ciki da ake saka al'umma na samun wannan nama, domin wannan munasaba ce ta farin ciki. Jama'a za a je a soya, a gyara, a ci da yara, a yi farin ciki, a faranta musu, kamar da dama lokaci ne na idi na jin daɗi da farin ciki. Wanda mun san da yanayin al'umma take a halin yanzu, ana cikin yanayi na kunci, wani in ba ta kan wannan sadakar ba, ba ma zai samu naman da zai ɗan sa a baka ba. To wannan muna godiya ƙwarai da gaske bisa wannan karamci da wannan girmamawa da jin kai da wannan ƙungiya take ƙarƙashin wannan jagora namu. Allah ya saka da alkhairi.
Muna tare da chairman na NCPC na
Gurbin da allura ta fita, Allah ya mai da dutsen Allah ya ninka lada.
Chairman, wace farin ciki za ka iya nuna Muna godiya.
Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi.
Tallafi na sadakar naman layya da aka yi daga wannan ƙungiya ta NCPC haɗin gwiwa da ƙungiya daga ƙasar Turkiyya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai magana Umar Lawan Madobi Kafin Agur. A lalle muna miƙa godiyarmu ga Allah madaukakin sarki mai tsira da tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hakika muna jin daɗin wannan abubuwa da ake yi ƙarƙashin wannan ƙungiya ta IDIF NCPC, wacce Sheikh Dr. Askiya Muhammad Nasir Kabara yake jagoranta, wadda a duk shekara kamar yadda ake gani kuma aka saba suke gabatar da wannan sadakar naman layya, wanda akalla sama da mutane dubunnai ne suke amfanuwa da su daga cikin birni da wajen birni, wanda a ƙaramar hukumar mu ta waje 44 local government duka suna amfana da wannan abubuwa. Kuma alhamdulillahi dukkanin wannan sadaka ana yin ta ne a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta IDIF, wanda idan masu duba sun kalla za su ga cewa dubban ɗaruruwan al'umma ne na gidan marayu ne da nakasassu da kuma masu ƙaramin ƙarfi suke amfanuwa da wannan sadaka, wadda a bana ma an yi ta duk da yanayi na ƙarancin tattalin arziki da ake ciki da matsin rayuwa da aka shiga, amma a hakan bai sa sun gajiya ba. Kuma bisa jagorancin shi malam an zo an yi wannan aba wadda kowane local government na waje wasu sun rabauta da mutum 60 60, akwai masu mutum 40, sannan na cikin birni akwai wanda suka rabauta da mutum 100 100, akwai wanda suka rabauta da mutum 130 kamar da suke da yawa. To waɗannan abubuwa sun sa banda kuma irin gidajen marayu da aka kaiwa da gidajen nakasassu da kuma wasu ɗaiɗaikun mutane wanda malam ya saka a ciki suka amfana, wanda kuma alhamdulillah muna godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah subhanahu wataala ya ƙara riko da hannayensa da masu dafa masa da kuma duk wanda yake bada gudunmawa a cikin wannan tafiya. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Muna tare da chairman na
Magana Umar Lawan Kafin Abu.
Wanda irin farin ciki za ka nuna a wannan rana?
Alhamdulillah, alhamdulillah, muna cikin farin ciki da wannan rabo da muka rabauta da shi na sadakar naman layya
Wanda shugaban ƙungiyar NCPC na ƙasa baki ɗaya, Dr. Askiya Sheikh Muhammad Nasir Kabara, kuma National Coordinator na ƙungiyar IDIF, wato Ittihadul Jamiyyat Allati Tuqaddiru al-Bashariyya, the Federation of the Associations that Value Humanity, wanda suke gudanar da wannan aiki duk shekara daga ƙasar Turkiya. To lalle al'ummar ƙaramar hukumar Tofa suna ɗaya daga cikin wanda suka rabauta da wannan abin alkhairi, kuma muna fatan a wannan abin alkhairi da aka saba yi, Allah ya dawwamar da shi, Allah ya bunƙasa shi. Su kuma jagorori a sahun farko, Dr. Askiya, a yanda suke wannan ɗawainiya ga al'umma, Allah ya dafa musu, Allah kuma ya ƙara musu ƙwarin gwiwa.
Muna godiya. Muna tare da shugaban ƙungiyar NCPC na ƙaramar hukumar Bichi. Za mu so mu ji wanne farin ciki kake nuna a wannan rana bisa wannan tagomashi da aka karɓa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa ala ibadillahi salihin. Muna nuna farin cikinmu da godiyanmu ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala kamar yadda aka saba mana wannan abubuwa na alkhairi a cikin wannan tafiya ta mu ta NCPC mai albarka, kuma ƙarƙashin wannan ƙungiya ta ilimi mai albarka. Muna addu'a Allah saka masa da alkhairi. Mun karɓi abin sadaka na alkhairi kamar yadda aka saba duk shekara. Ubangiji Allah ƙara arziki.
To a daidai wannan lokaci muna tare da shugaban ƙungiyar NCPC na ƙaramar hukumar Bunkure. Za mu ji sunansa da kuma irin farin ciki da yake nuna a wannan rana. Mai girma ciyaman.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, sunana Zayyani M Sani Bunkure, kuma ni ne ciyaman na wannan ƙungiya ta NCPC reshen ƙaramar hukumar Bunkure. Muna farin ciki, muna godiya ga Allah bisa wannan rana da ya kawo mu ta wannan babbar sallah da kuma wannan layya wacce wannan ƙungiya ta NCPC take yi ƙarƙashin jagorancin ɗan ƙasa na gari Sheikh Dr. Askiya Sheikh Dr. Muhammad Nasir Kabara rahimahullahu ta'ala, wanda murnar mu ba za ta kasantu ba, ba za ta fitu ba, ba za ta adadi ba, babu adadi bisa wannan abu da yake yi duk shekara na baiwa raunana da mabukata sadakar nama wanda kowa zai ci a bakinsa don rage wa mutane raɗaɗin wannan rayuwa da ake ciki. Muna godiya a gare shi, muna jinjina a gare shi, kuma muna masa fatan alkhairi. Muna Allah ya ɗaga likafarsa, Allah ya biya buƙatarsa, Allah ya ji kan baba, Allah ya ji kan amirin shi.
Me za ka ce ga waɗannan 'yan uwa namu 'yan ƙasar Turkiyya waɗanda suke ba da wannan tallafi?
Eh, ƙungiyar Egypt ita ma ba wani abu da za mu ce mata illa addu'a. Saboda haka muna yi mata addu'a, Allah ya bunƙasa wannan ƙungiya, Allah ya ƙarfafe ta, Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa. Su ma muna yi musu godiya ba adadi bisa wannan abu.
Muna tare da shugaban ƙungiyar NCPC na ƙaramar hukumar Bebeji. Ban san ko ciyaman yana da wani abu da zai faɗa dangane da wannan rana da waɗannan 'yan uwa namu mutanen Turkiyya haɗin gwiwa da wannan ƙungiya ta NCPC suke kawo wannan tallafi ga al'umma.
Assalamu alaikum warahmatullah. Akwai abubuwan faɗa da dama mako, sai dai a yi a taƙaice. Ba abin da za mu ci da wannan ƙungiya mai albarka sai Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara fatahi. Tunda wannan ƙungiya ƙungiya ce wacce take taimaka al'umma, maza da mata, manya da yara, marasa ƙarfi da nakasassu, aikin ta kenan. Kako ba abin da za a yi mata illa addu'a, Allah ya dafa, Allah ya taimaka, Allah ya ƙara kusanci, Allah ya saka musu da alkhairi. Shugaban wannan ƙungiya mai albarka, Sheikh Muhammad Sheikh Askiya Sheikh Muhammad Nasir Kabara, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya, wannan tafiya Allah ya ƙara ɗaukaka ta, Allah ya yi jan gora. Duk mai nema ya taɗe wannan tafiya ko ya kawo na ƙasa a game da ita, Allah ya tsare mana shi, Allah ya tsare mana sharrinsa, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya fataha, Allah ya kore, Allah ya saka da alkhairi a taƙaice.
To me za ka ce da waɗannan 'yan uwa namu mutanen ƙasar Turkiyya da suke ba da wannan tallafi?
Wannan bayan Allah ba abin da za mu ce musu sai Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki, domin gaskiya bayan Allah ne wanda yake a duniya suna daga cikin wanda suke bayar tallafi na jin kai kala kala, su wannan su wannan, su faɗi tashi suke akan al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manya, yara, ƙananu, nakasassu, kowa su makarantu, bohol, abinci, gashi nan dai ɓangaren kaciya, abubuwa na alkhairi daban-daban suke. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara kusanci, Allah ya bunƙasa.
Wannan ƙasa Allah ya biya musu muradansu, mu kuma Allah ya ba mu ikon kamanta irin abubuwan da suke da albarkan ma'aiki.
So a daidai wannan lokaci muna tare da shugaban ƙungiyar NCPC na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Za mu so mu ji irin farin ciki da yake nuna a wannan rana game da wannan tagomashi da waɗannan 'yan uwa namu al'ummar ƙasar Turkiyya suke kawowa duk shekara domin raba mutane masu buƙata. Mai girma ciyaman.
To, alhamdulillah, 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 bismillahir rahmanir rahim. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan rana mai tarin ɗimbin tarihi da albarka. Alhamdulillah, irin wannan gudunmawa da muke samu ta naman layya da ake gabatarwa a cikin wannan nahiya tamu ta Najeriya, Kano, alhamdulillah, dukkanin al'umma muna amfanuwa, yara, manya, maza, mata, guragu, makafi, kutare, duk nakasassu da sauran kuma masu ƙaramin ƙarfi, dukka su ne suke amfanuwa da irin wannan gwalagwalan tagomashi. Saboda haka birni da ƙauye, lungu da saƙo, wannan saƙon na ihsanin da ake yi mana ina isar mana, kuma ina zuwa, kuma wallahi alhamdulillahi yan uwa kunzuminsu suna godiya, suna sa albarka. Saboda babu abin da za mu ce da wannan ƙungiya mai alkhairi mai albarka sai dai mu ce Allah ta'ala ya fi mu yabawa, Allah ya ƙara ƙarfafa gwiwar wannan tafiya, Ubangiji Allah ya ƙaro nasarori gwaggwaɓa saboda darajar shugaba alaihi salatu wasalam. Amma alhamdulillah, masha Allah, masha Allah, tabarakallah, Allah iya
Muna tare da mataimakin shugaban ƙungiyar NCPC na ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Za mu ji sunansa da kuma wanne irin farin ciki zai nuna a wannan rana wacce wannan ƙungiya da kuma 'yan uwanmu al'ummar ƙasar Turkiyya da suke tallafawa da irin wannan tagomashi duk shekara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Nuruddin Haruna Ahmad Dungurawa, Vice Chairman NCPC Dawakin Tofa Local Government. To, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Duk da dai an tsinci kai a wani yanayi na rayuwa, to amma wannan ƙasa mai albarka, ƙasar Turkiya, takan ba da tallafin nama layya bisa masu ƙaramin ƙarfi da masu buƙata ta musamman. Mu wakilai na ƙarƙashin wannan ƙungiya ta NCPC, wadda shugabanta Dr. Aksiya Muhammad Dr. Nasiru Kabara yake jagoranta, kuma ya ɗora mana nauyi mu kula da jama'ar mu ta ƙaramar hukumar mu, sannan kuma mu bibiyi duk abubuwan da ake yi, sannan kuma mukan zo a bara a can muke yi, akan haɗa local government da yawa. To amma saboda yanayi da aka tsinci kai da kuma canje-canjen abubuwa da suka faru, bana shine aka jure, aka ture gaba ɗaya, aka yi wannan sadakar layya a nan Nasiriya Kwaleji, babbar kwaleji ta ƙasa gaba ɗaya da Malam Askiya yake ginawa. Shine yanzu muka zo muka karɓi nama kamar yadda kuke gani. Wannan nama ne na ƙaramar hukumar mu Dawakin Tofa. An ba mu kaso 60, maza guda 40, mata guda 20. Shine da yardar su da amincewar su wasu muka zo muka ba mu wakilci, muka zo kuma muka karɓa musu. Za mu je kuma mu raba musu insha Allah kamar yadda datta ya umarni.
Malam, daga wace ƙaramar hukuma ake? Muna
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ni daga ƙaramar hukumar Tarauni nake, unguwa uku, ƙauyen Alu. Kuma na zo wannan makaranta mai albarka ta ɗan ta maulanmu kuma ɗan maulanmu kuma shehinmu ɗan shehinmu Malam Aski, Allah ya ƙara lafiya. Babu shakka wata rana ce wadda ba za mu manta da ita ba, saboda idan ka ga yadda ake taimakon bayin Allah da yara da manya, sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya maimaita, Allah ya sa kuma shauran mutane su kwaikwayi irin wannan. Kuma ciyarwa ce irin da ake buƙata. Idan ban manta ba, haka ya tara mu cikin watan azumi, ya ciyar da mu, ya shayar da mu wajen shan ruwa. Kuma ana yi ne don Allah, kamar yadda Allah yake faɗa: inna ma nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Babu shakka babu abin da za mu ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara taraki, Allah ya kama ranar da za mu zo mu buɗe wannan jami'a dan alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ku kanku da kuke tallafawa a je can a ɗaura hoto aikan, Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa. Duk abin da kuke tsoro, Ubangiji Allah ya ajiye shi. Nasarorin da ake samu, Allah ya ƙaro. Assalamu alaikum.
Suna?
Sunana Hamza Ya'u.
To wane irin farin ciki za ka nuna ga wannan ƙungiya da kuma 'yan uwanmu mutanen Turkiyya waɗanda suke kawo wannan tallafi duk shekara domin a rabawa bayan Allah?
To alhamdulillah, ba abin da za mu ce sai godiya ta tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ya raya mu, ya azurta mu, kuma ya ba mu dama da lokaci da muka ga wannan sadakatu jariya da suka saba yi duk shekara. Ba abin da za mu ce musu sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi, Allah Ubangiji ya jiƙan jagoransu da irin su kwanakin baya. Mu ma kuma Allah Ubangiji ya mana arzikin mu ma da za mu dinga ɗaukan nauyin na ƙasa da mu muna bayarwa. A wannan lokaci ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Jagoranmu kuma Malam Askiya, Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya, Allah Ubangiji ya biya buƙatunsa, Allah ya ji ƙan iyayensa da rahama.
Malama, daga Ƙaramar hukuma?
Allah ya saka da alkhairi.
Muna godiya.
Sunana Hajiya Halima Garba daga ƙaramar hukumar Tarauni, wacce take ita ce assistant woman leader ta Tarauni a wannan ƙungiya ta NCPC. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala ni'matillah. Babu abin da zamu ce da wannan ƙungiya ko kuma babu abin da zamu ce ga jagoran mu Dr. Askiya Nasiru Kabara, wallahi sai dai godiya. Allah ya saka masa da mafificin alkhairi, Allah ya masa jagora, Allah ya saka masa da alkhairi, saboda wannan ƙungiya tana turka-turka, ko in ce tana tiri-tiri da bayan Allah. Zawarawa ne, marayu ne, mata masu rauni ne. Babu abin da za mu ce wallahi tallahi sai godiya. Allah ya saka wannan ƙungiya da alkhairi, Allah ya ɗaukake ta ta je inda ba a zaci za ta je ba. Ubangiji ya saka Dr. Askiya Nasiru Kabara da ita wannan ƙungiya gabaki ɗaya, saboda mu muna so ƙungiyar nan ta zagaye ba ma Najeriya ba kawai, ta fita har ƙasashen waje irin su Togo, Cote d'Ivoire, Sierra Leone, duk Ubangiji Allah ya kai ta.
To me za ki ce da waɗannan bayan Allah 'yan uwanmu 'yan Turkiya da suke kawo wannan tallafi duk shekara domin rabawa bayan Allah mu?
Ai su ma ba mu da abin da za mu ce musu sai dai addu'a. Ubangiji ya ɗaukake su, ya ƙara musu sutura, ya ƙara musu arziki mara yankewa. Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Su ma suna ƙoƙari, Allah ya biya su, Allah ya saka musu da aljanna, ya shirya musu zuriya su ma, dan babu abin da za mu yi musu da ya fi addu'a, dan addu'a ita ce kawai. Allah ya musu sakamako da gidan aljanna. Allah ya saka musu da gidan aljanna. Muna
Yawa malama, za mu so mu ji sunanki da kuma ƙaramar hukumar da yake fito.
To, ni dai sunana Halima Hassan Wakili, kuma ni mataimakiyar shugaba ce ta ƙaramar hukumar Nasarawa. Sannan kuma wannan ƙungiya da mu aka fara kafa ta. Kuma duk abubuwan da ake na alkhairai gaba ɗaya muna amfana da shi da izinin Allah. Mutanen mu suna amfani da shi, kuma mu ma muna amfani da shi. Ba abin da za mu ce wannan ƙungiya sai Allah ya saka malam da alkhairi, da shi da mataimakansa da waɗanda suke ba da goyon baya a yi. Allah ya saka musu da gidan aljanna.
To me za ki ce su kuma da waɗannan bayan Allah 'yan uwanmu 'yan ƙasar Turkiya da suke kawo wannan tallafi duk shekara?
Su ma babu abin da za mu ce da su, domin gaskiya mutane da yawa suna amfana da wannan ƙungiya. Akwai iyayen marayu, akwai mabukata, wanda wani ma abin da zai ci yana nema ya rasa. Sun kakkawo abinci da azumi an raba mabukata, kuma gashi yanzu kowa an babbashi nama. Ba abin da za mu ce sai Allah ya saka da alkhairi. Shi Hassan Itan da ya rasu, Allah ya ji kansa ya gafarta mai, Allah kuma ya kyautata bayansa.
Masha.